Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau. Idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta duniya.
Sunana Aisha Muhammad Awwal Adam Albani Zaria. Ina ɗaya daga cikin 'ya'yan shi, sannan kuma ɗaya daga cikin ɗaliban Darul Hadisi Salafiyya. Ina da registration number matsayina na ɗaliba.
Sai tambaya na gaba na biyu, shin menene alaƙar ki da
Eh, Abdurrahman babban yayanmu ne. Shi ne babban yayanmu. Eh, ɗakinmu ɗaya, mamanmu ɗaya da shi. Ba mu mamaki ba da bidiyon da muka ga Abdurrahman ya yi. Tabbas zai iya yin wanda ya fi wannan ma. Kuma muna tunanin zai iya zuwa ya ƙara wata ƙaryar. Amma mu har ila yau muna ɗaukar shi a matsayin ɗan uwanmu. Wannan bidiyon ma ba mu so mu yi shi ba. Ta kai mu dole ne mu zo mu bayyana mu duniya halin da ake ciki, shi ya tunzura mu. Ɗan uwanmu ne. Ba za mu so mu tona mishi asiri ba. Amma ba yanda muka iya. Saboda akwai abubuwan da ya faɗa ma duniya wanda idan duniya ta ji dole za ta ce don me yasa muka zama haka. Mu har ila yau maganan da muke yi ba wai maganan mu ƙwace makaranta ko a sai da makaranta muke yi ba. Duk wanda ya zarge mu akan haka ya ɗauki alhakin mu. Mu har ila yau magana muke yi akan cewa lallai lallai a dawo da waƙafi yanda mahaifinmu ya tsara shi. Saboda duk an caccanza tsare-tsare da yawa a kai, kuma muna nan akan bakanmu, ba za mu janye ba. Kuma lallai mun shiga kotu da su. Abin da muke nema da su a kotu shine abu ƙwaya biyu ne kawai. Shine su zo su yi mana bayanin shiga da fitar kuɗi da yake shiga makaranta ya fita. Wanda ni na sani a majalisin karatun mahaifinmu, wanda makaranta tashi ce, amma bayanin shiga da kuɗi da yake na makaranta yana mana bayanin komai. Wanda su kuma yanzu sun lulluɓe kansu, sun takura kansu na wasu adadi da su kaɗai suke yin abin da suke ba mu sani ba. To mu muna son a ringa irin wannan transparency ɗin ne da mahaifinmu yake yi. Sannan kuma sai magana ta biyu, cewa idan ba za su iya riƙe wannan waƙafin ba, ba su kaɗai ba ne ɗaliban malam, akwai ɗaliban shi aƙalla fiye da 2,000 a Zaria kaɗai, banda wajen Zaria ma. Idan ba za su iya riƙe wannan waƙafin ba, akwai wanda za su iya riƙewa, su bi kuma tsarin da ya tsara ta a kai. Kuma muna nan akan bakanmu, ba za mu janye ba. Duk da al'umma sun yi kuskuren fahimta tun da ba su ji daga bakinmu ba. To ni yau na faɗa muku cewa ga abin da muka kai su ƙara a kai, cewa sun dunƙula kansu suna wasu abubuwan da ba mu fahimce su ba. Muna son a dinga komai open ne. Kuma waƙafi na mahaifinmu, waƙafi, muna son waƙafi. Mu ma muna fatan Allah ya azurta mu mu yi irin waƙafin da ya koma fiye da nashi. Amma lallai lallai sai an dawo kan turbar da ya ɗora waƙafin nan akai. Ba za mu taɓa bari ba, saboda ba zai yafe mana ba ma idan ba mu yi wannan ba. Mu muna gani ne, muna faɗan addini ne, ba wai na wani abin duniya ba ko wani abin rayuwa. A'a, mu muna ganin wannan ya zama mana dole a matsayinmu na 'ya'yan shi kuma ɗaliban Darul Hadis. So wannan abin da zan iya cewa game da shigan mu kotu, insha Allahu. Ra'ayina don in fara business, bayan rasuwan mahaifinmu, na lura ina daga cikin manya a cikin 'ya'yan shi, wanda dole akwai hidimomi na ƙannina da ya kamata a ce ni ma na ɗauke wani ɓangare. To sai na zauna na yi tunanin yadda mahaifinmu yake nuna mana mahimmancin karatu, haka mahimmancin neman na kai yake a gurinmu, ya nuna shi mu. To shi yasa dukanmu, kusan dukanmu muna da ra'ayin mu dogara da kanmu. Shi yasa na fara wannan harka na business ɗin online. Da farko na nemi su bani teaching a nan Albani Science har karo uku. Ina ga na farko Mahmud na ba ma takardar neman aikin, ya ce in kawo mishi zai kai gurin nan hukumar makaranta.
Ni dai tunda na ba Muhammad takaddun ban ƙara jin wani bayani ba. Sannan na biyu, da kaina na ɗauki takaddun na tafi da su gurin Abdulrafi'u, Dr. Abdulrafi'u, na kai mishi takaddun. Sai a lokacin yake bani shawara, yake ce min shi kuwa idan har da zan riƙe business ɗin nan nawa hannu bibbiyu, ai ya fi mun ma wannan koyarwa. To sai nake la'akari, bayan na dawo nake tunanin, to me yasa baya son in yi koyarwa? Me yasa baya son in zo in yi koyarwa a gurin? To shi ma dai a lokacin ya karɓi takarduna, ya ce in kai ma ya ce in kai takardun makarantar. To ni dai na je na samu principal ɗin a lokacin da yake nan, na bashi takardu, daga nan ban ƙara ji ba. To tunda na ji shirin yayi yawa, kawai sai na ce bari dai in kama business ɗina. To alhamdulillah, da na fara business ɗina, na karɓi wannan gado na da ake maganar shi mijina ya cinye min. Business na fara, na ja jali da gado na. Jali na ja da gado na, na fara harkar business ɗina. Har na faɗa wannan harka ta online. Duk wata mace ina tunanin ta san wannan matsala ta pre-order da aka yi. Ba ni kaɗai ta shafa ba. Zan iya kawo mata 100 da suka faɗa wannan harkar ta pre-order. Kuma ni na ɗauke ta a matsayin jarabawa ce ta Ubangiji a rayuwata. Saboda garin neman halak ɗina ne Allah ya jarabce ni da wannan. Kuma insha Allahu bayan shi zai zama alkhairi. Mahaifinmu bai koya mana roƙo ba. Wallahi ina jin ƙasƙanci a ranar da aka rubuta ana neman roƙo, amma ba yanda zan yi ne. Ba yanda zan yi ne, shi yasa na bada go ahead ɗin a yi. Saboda duk hanyar da ta dace in nemi taimako, na nema, ban samu ba. Ga mutane masu haƙƙi sun taso ni a gaba. Sun taso ni a gaba, na rasa inda zan saka rayuwata. Na ga meye maslaha na ƙarshe, kawai in nemi taimako, tunda ba zan yi sata in biya su ba. Shi ne kawai dalilin abin da ya sa na ce a yi posting ɗin, ko Allah zai sa a dace. Kuma alhamdulillah, na ga al'umma sun kawo taimako, taimako, alhamdulillah. A nan ne na tantance wane ne mahaifina, na wanda zai bani yaƙini da kuma in samu ƙarfin gwiwan cewa lallai lallai mahaifina mutumin kirki ne, kuma wannan abin da nake yi abin alkhairi ne, kuma jarabawa ce ta same ni a cikin shi. Alhamdulillah, alhamdulillah zan ce, saboda Allah ya bani miji mai fahimta, miji mai sanin ya kamata. Don gaskiya ni ina tunanin anya akwai macen da ta samu miji irin nawa? Na farko ya ƙarfafa min game da sana'ata. Sannan wannan hali da na shiga da aka damfare ni, ya ba da gudunmawar shi sosai na tausasa ni da ƙarfafa min gwiwa. Kullum cikin bani ƙarfafa min gwiwa yake. Sannan magana da ake ta cewa wai mazajenmu ne suke tunzuro mu don mu karɓi Darul Hadis su ci moriyarta, wannan magana ba haka take ba. To shi Abdurrahman ya manta lokacin da ya kira mu gida, ya ce mu zo ga takarda mu signing, za mu karɓi makarantar mahaifinmu saboda ba a gudanar da waƙafi yanda ya kamata, yanda mahaifinmu ya tsara. Ya manta da wannan maganar? To ina tuna mishi, shi ya fara kawo wannan tunanin na cewa su Asgar da su Abdurrafi'u ba sa yin abin da ya kamata na dangane da yanda mahaifinmu ya tsara waƙafi. Abin da zan yi a ƙarshe shine ina addu'a yanda suka raba kanmu da ɗan uwanmu, tunda tun a farko kanmu a haɗe yake, yana ƙaunar mu, yayanmu kenan Abdurrahman, amma yanzu sun farraƙa tsakaninmu da shi. Ina addu'a yanda suka farraƙa tsakaninmu da shi, Allah ya farraƙa tsakaninsu da iyalansu. Sannan Abdurrahman ya sani muna son shi har gobe, ɗan uwanmu ne, ba za mu taɓa yada kai ba. Wannan zancen da muka fito muna yi, na gaya maka dole ne ya sa muka fito muna yi. Amma muna addu'a Allah ya waiwayo da hankalinka ga 'yan uwanka, saboda su wa'incan ba za ka fahimci su waye ba, har sai in Allah ya dawo da tunaninka gare mu, za ka fahimci abin da mu ma muke. Kuma muna maka addu'a kullum, za mu ci gaba kuma da maka addu'a Allah ya waiwayo da tunaninka ga 'yan uwanka.
Sannan daga ƙarshe ina wa mahaifinmu addu'a da Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya albarkaci bayan shi. Ya Allah, duk wanda yake son ya ga mun tarwatse, ya Allah ka mayar mishi da aniyar shi.